Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Laraba 20 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai ga 7 ga watan 6 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC a ranar Talata ta bayyana damuwarta kan matsalar ƙarancin kuɗi a ƙasar nan kwanaki 5 a bikin ranar Kirsimeti. Majalisar ta bayyana cikin wata sanarwa da shugabanta na ƙasa Joe Ajaero ya fitar cewa lamarin na da matuƙar tasiri ga 'yan ƙasar, inda ta dage cewa dole ne a ɗauki matakin gaggawa don magance matsalar. Jam'iyyar PDP da wani dattijon jihar Chief Edwin Clark a ranar Talata sun caccaki Shugaba Bola Tinubu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike. PDP ta ƙi amincewa da tsoma bakin shugaban ƙasa tare da shaida waɗanda suka sauya sheƙa cewa su iya komawa majalisa ne ta hanyar sabon zaɓe. Mambobin kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa sun kaɗu a ranar Talata bayan da aka sanar da su cewa babu wani tanadi da aka tsara na ƙidayar yawan jama'a da gidaje na shekarar 2024 a cikin ƙudurin kasafin kuɗin Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa. Shugaban Kwamitin Majalisar Dattijai kan Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa, Sanata Abdul Ningi, ne ya sanar da 'yan majalisar game da ci gaban da aka samu a lokacin da yake gabatar da rahoton kasafin kuɗin NPC na 2024 ga kwamitin tattara bayanai. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ce majalisar za ta amince da kasafin kuɗin 2024 a ranar Asabar 30 ga watan Disamba. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Shugaba Bola Tinubu a ranar Talata ya yi tunani akan watanni 6 a ofis, yana tabbatar wa 'yan Najeriya cikakken bayanin sauye-sauyen da gwamnatinsa za ta yi a shekara mai zuwa, ya kuma baiwa gwamnatinsa goyon baya kan inganta harkokin tsaro a yankin kudu maso gabas, kudu maso kudu, arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda ya ce jami'an tsaro na fatattakar 'yan Boko Haram da 'yan bindiga. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a ranar Talata ya ce a shirye yake ya biya duk wani farashi domin zaman lafiya yayin mulki. Gwamnan, wanda ya sha fama da rikicin siyasa da magabacinsa Nyesom Wike, ya amince ya bi yarjejeniyar mai ƙunshe da abubuwa takwas da aka rattabawa hannu a ranar Litinin domin sauƙaƙa sulhu. Nan ba da daɗewa ba ne ƙananan hukumomi za su kasance kan gaba wajen yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa (EFCC). Hukumar ta nuna sha'awarta ta sanya mutane daga tushe don cimma burinta na yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman a kansiloli. Shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ne ya bayyana hakan yayin wani taron bita na yini biyu ga jami'an ƙananan hukumomi a jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana a ranar Talata cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wanene ba sun yi garkuwa da wata alƙalin babbar kotun jihar Akwa Ibom, Mai Shari'a Joy Uwanna, tare da direbanta, inda suka kashe 'yan sanda da ke rakiya a cikin lamarin. An tattaro cewa 'yan bindigar sun bayyana a matsayin 'yan banga a hanyar Oyo-Okobo a daren ranar Litinin, inda suka tare hanyar domin hana Mai Shari'a Uwanna da ke dawowa daga wata kotu da ke Oron. An bayar da rahoton mutuwar fasinjoji uku tare da jikkata wasu a wani mummunan hatsarin da ya afku a safiyar ranar Talata kan hanyar Oro Ijebu Igbo a jihar Ogun. Wani ganau da ya nemi a sakaya sunansa ya ce direban, wanda aka ce ɗan koyo ne, ya yi kuskure a lokacin da yake kan motar, lamarin da ya haifar da karo tsakanin motar Toyota Camry da babur mai uku. Mai Shari'a Bayo Taiwo na Babbar Kotun Jihar Oyo da ke zamanta a birnin Ibadan a ranar Alhamis ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan kaso kan babban jami'in hukumar tsaro ta Crime Alert Security Network Ibadan, Ola Gbenga Amos bisa samunsa da laifin zamba da wasu kuɗaɗe. Olaniyan, a cewar da wata sanarwa daga shugaban kafafen yaɗa labarai da yaɗa labarai na hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, Dele Oyewale, a ranar Talata, an yanke masa hukunci tare da kamfaninsa Detroit Heritage Investment Limited. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.